Babbar kotun ɗaukar ƙara da ke zamanta a babban birnin tarayya Abuja ta sanya ranar 8 ga watan Afrilun shekarar 2025 da muke ciki domin ci gaba da sauraron ɗaukar ƙarar da hukumar zaɓen Kano da majalisa ta yi na neman rushe hukuncin da babbar kotun tarayya ta yi na rushe shugabannin hukumar zaɓen jihar Kano na hana su gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi, lamarin kenan da ke barazana ga zaɓen ƙananan hukumomin da ya gabata a jihar Kano. Barista Ibrahim Isa Wangida shine lauyan da ke kare masu ɗaukaka ƙara, ya yi min ƙarin haske dangane da wannan dambarwa.
A na farko dai, abin da ya faru yau ba wasu abubuwa bane da ya huce gyare-gyare da lauyoyi suka yi, musamman waɗanda suka shigar da appeal ɗinsu a transmission, wato record abin da ya faru a kotun ƙasa da bayan lokaci ya huce sun gyaggyara. Wasu kuma sun zo da roƙo cewa su ma a ba su dama a faɗaɗa musu domin su shigo da nasu brief of argument ɗin. So duka kotu ta saurari waɗannan applications ɗin, ta yi granting ta, wato ta bayar da izinin cewa a gyara, kuma an gyara kuma ya shiga. Sannan akwai wasu kuma kamar guda biyu uku da aka shigar wanda yake na yadda ya shafi wancan zaɓe wanda aka yi tun da kotun jiha ta riga ta bayar. Waɗannan ba mun riga mun janye su domin su dama ba a buƙatar su. Zaɓe ya riga ya tabbata, 'yan local government chairman suna office ɗinsu.
Shi ma dai a nasa ɓangaren, lauyan da ke kare jam'iyyar APC, Barista Abdul Adam Fage, mai matakin kwarewa na SAN, ya yi mini ƙarin haske akan yadda shari'ar ta gudana.
Hukumar zaɓe ta jihar Kano da kuma majalisa ta jihar Kano duka sun ɗaukaka ƙara akan hukunci da babbar kotun tarayya ta yi a shekarar da ta gabata, wanda ta rusa kunshin shugabanci na hukumar zaɓe, kasancewar mafiya yawan su duka 'yan jam'iyya ne, kuma sakataren bai kai mataki na 14 a aiki na gwamnati ba, kuma ma'aikaci ne na gwamnatin tarayya, wanda duk ya saba wa doka ta hukumar zaɓen ta jihar Kano. To bayan wannan hukunci, in za ka iya tunawa, gwamnatin hukumar zaɓen ta ci gaba kwana 3 bayan hukuncin ta gudanar da zaɓenta, duk da ita kotu ta rusa kunshin hukumar, kuma ta gudanar da zaɓen da wannan kunshin na hukumar da kotu ta rusa. So kuma dalilin haka sai suka ɗaukaka ƙara zuwa babbar kotun ɗaukaka ƙara da ke nan Abuja, wanda yau an zauna an saurari nema na shishigar da takarduna a fil ɗin, wanda muka fi sani da brief of argument.
An dai daɗe ana kai ruwa rana akan batun na zaɓen ƙananan hukumi a jihar Kano, wanda ake ganin ya bar baya da ƙura, musamman akan batun nan na cin gashin ƙananan hukumomi. Saifullahi Gambo.